Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Mahangar Tsaro. Mahangar Tsaro shiri ne da ke bibiyar Rundunar Tsaron Najeriya tare da wayar da kan al'umma dangane da batutuwan da suka shafi tsaro a Najeriya. Har ila yau a cikin shirin mukan tattauna da masana harkokin tsaro da ma masu fashin baki, a wasu lokutan ma har da jami'an tsaron, domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro a Najeriya. Sunana har kullum Al-Amin Ciroma, ni zan jagoranci shirin, amma kafin mu shiga gadan-gadan bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To, barkanmu da dawowa. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku rahotanni musamman akan bikin ƙaddamar da cibiyar jinya tare da ba da horo ga sojojin da suka samu rauni a fagen daga, wanda ya gudana a nan babban birnin tarayya Abuja. A yayin bikin ƙaddamar da wannan cibiya, shugaban Rundunar Tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya buɗe taron da wannan jawabi kamar yadda wakilinmu Abu Ubaid Danjuma Ladan ya haɗo mana.
The Chairman, Senate and House Committees on Army, Navy and Air Force, distinguished members.
Farko ina maraba da baƙi da suka zo wannan waje, tare da Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya ware lokaci na musamman domin shaidawan gani da ido na ƙaddamar da wannan aiki. Haka zalika ina maraba da wanda suka bar ayyukan da suke yi, musamman shugabannin jami'an tsaron sojin Najeriya da shugaban wakilai da suke wakiltar al'umma a Majalisar Zartarwa ta ƙasa da kuma Majalisar Wakilai domin shaida wannan aiki. Da farko ina son sanar da sojin Najeriya cewa wannan waje da muke ƙoƙarin asasa tubalar shi ba wai muna yi bane kawai don ƙashin kanmu. Waje ne da muke buƙatar ganin cewa duk wani soja a Najeriya ya samu gashin kansa da kuma jin daɗi da walwala. Wannan cibiya da muka zo asasa tubalinsa, za mu asasa shi ne domin kula da jinyan marasa lafiya ga waɗanda suka ji ciwo a filin fama. Ba wai kawai muna yi bane su gwada cewa muna tare da su, ba wai za mu watsar da su bane ko mu wofantar da su, har yanzu suna da amfani a tattare da mu. Haka zalika wannan asasa tubalin ya samu goyon baya daga shugabannin sojoji da waɗanda suka yi ritaya a ɓangaren soja don ganin an cimma wannan cibiyar.
It is therefore essential for our societies to recognize and honor their sacrifices, provide adequate support.
Musamman ma tsohon janar kuma shugaban Rundunar Tsaron Najeriya Lucky Irabor, wanda shi ne ya fara asasa wannan tubali, kuma yanzu za mu cika burinsa da kuma burin sojin Najeriya na ganin cewa an yi wannan aiki ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Haka zalika Janar T.Y. Danjuma ya ba da gagarumin gudumawa na gidauniyarsa, yadda yake ganin cewa wannan mataki ya yi daidai, domin ko mataki ne da al'ummar Najeriya ya kamata su shaida cewa ba abin a wofantar da su ba ne. Da yake ci gaba da jawabi, ya ƙara asasa cewa wannan guri ya ƙunshi ababuwa da yawa, domin kuwa duk wanda ya ji ciwo in dai a sojan Najeriya yake, da kuma waɗanda suka yi murabus suna aiki, da waɗanda suka gajiya wa aikin, to wannan waje zai kasance waje ne wajen hutu da shaƙatawa na musamman, da samar da horo, da kuma koyar da su wasanni a ɓangare daban-daban.
Domin su ci gaba da wakiltar sunansu na sojojin Najeriya a ko'ina suka tsinci kansu. Ina mai amfani da wannan dama in tabbatar muku da cewa wannan abubuwan da kuka yi wa ƙasa ba za mu bari ya sha a banza ba, ba za mu bari ya tafi a iska ba, domin don mu ci gaba da baku gudumawa da goyon baya da kuma tafiya tare ba tare da nuna muku kyamata ko kuma wani abu makamancin haka ba. Saboda wannan shine alƙawarin da muka ɗauka a wajen aiki na ganin cewa za mu kula da jin daɗi da walwalan al'umma. Haka zalika, to muna tabbatar muku da wannan ƙuduri namu. Muna alfahari da ku kuma za mu ci gaba da alfahari da ku, kuma za mu ci gaba da baku gudumawa idan har kuka ci gaba da nuna goyon bayan ku da kishin ku ga Najeriya. Haka zalika, zan ci gaba da amfani da wannan dama in ƙara bayyana wa sauran al'umma cewa Rundunar Tsaron Najeriya tana ci gaba da samun nasarori a ɓangarori daban-daban, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba na ganin cewa a wannan ɓangaren mun yi abin da za mu yi don ƙara haɓaka danƙon zumunci da kuma danƙon soyayya da haɗa kan kawunan sojojin Najeriya, saboda wannan shine manufarmu kuma shine burinmu. Shugaba Christopher Musa ya ci gaba da gode wa waɗanda suka bar abubuwan da suke suka zo suka wakilci wannan waje, kuma kana ya ƙara jaddada cewa sojin Najeriya akwai ƙudure-ƙudure masu ƙara inganta tsaro da kuma hanyoyin kula da jin daɗi da walwalan soji na ganin cewa sun samu goyon baya da kuma gudumawa mai ƙarfi. Haka zalika, Christopher Gwabin Musa yana ƙara nanata godiyarsa ga cibiyar gidauniyar Prince Harry na ƙasar Birtaniya, wanda suka fara assasa tubalin wannan aiki, kuma yanzu haka Najeriya ta karɓe shi hannu biyu kuma za a ci gaba da aikatawa. A saboda haka ina gode muku, ina ƙara jaddada godiyata a gare ku da sojojin Najeriya. Ina mai fata da addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ba za mu gushe wannan teburi ba, muna ƙara yaba wa shugaban ƙasar Najeriya bisa irin gudunmawa wanda yake bayarwa na ganin cewa sojin Najeriya ta samu nasara a ko'ina take, da kuma gudumawa da yake ƙara bayarwa don kula da jin daɗi da walwala a duk inda soja yake. Saboda haka muna ƙara miƙa saƙon godiyarmu ga shugaban ƙasar Najeriya. Muna fatan alkhairi wa 'yan ƙasar, muna kuma fatan alkhairi wa sojin Najeriya, kuma muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Na gode.
Once again, we appreciate all invited guests present. Thank you and may God bless you all. Thank you very much.
Bayan nan kuma an saurari jawabin Yarimar Ingila Prince Harry, wanda ya samu wakilcin fitaccen tsohon sojan Ingila David Wiseman, kamar yadda wakilin namu ya haɗo mana.
David Wiseman, wanda ya samu damar wakilcin Prince Harry, wato Yariman Birtaniya, wanda ya fara assasa wannan aiki domin ganin cewa sojojin da suke duniya sun samu waraka ta musamman daga irin cutar da suke fama da su. Ni a matsayina na wakili wanda aka turo ni, wannan shine karo na farko da na zo Najeriya domin ƙaddamar da wannan aiki wanda Prince Harry ya turo ni. Kuma a daidai wannan gaba ina so in sanarwa al'umma da cewa na taɓa samun rauni, domin kuwa an taɓa harbi na a ƙirji da harsashi a lokacin da muke yaƙi da Taliban a ƙasar Afghanistan. To amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, domin ko na dawo na ci gaba da aikina, kuma ba a nuna min ƙyamata ba, saboda ni ma taɓa kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fama a filin daga kuma suka ji rauni. A matsayina na soja da nake ba da gudunmawa ta wa ƙasata, ya zama wajibi a kaina a duk lokacin da na ga soja yana shiga cikin wani yanayi, to mu ga hanyoyin da za mu bi don mu taimaka masa. Ba manufarmu kawai mu da muka samu matsala mu kaurace ma waɗanda suke cikin damuwa ba, domin ko su ma inda ba sa cikin soji, to ba lalle ba ne su shiga irin matsalolin da kuka shiga. Wannan cibiya babban manufanta shine haɗa kan sojojin duniya gaba ɗaya, kuma muna alfahari ƙasar Najeriya ita ce ƙasa ta farko da ta fara haɗa kai da mu, kuma muka fara gabatar da ayyukanmu a cikin ƙasashe 22. Kuma yanzu haka Afirka, Najeriya ita ce ta fara haɗa kai da mu a wannan cibiya. Kuma wannan dalili ta sa muke ci gaba da nuna goyon bayanmu ga 'yan Najeriya, domin kuwa cewa ƙasa ɗaya ce amma kuma take da mabambantan al'umma da dama, amma ana haɗa kai domin ganin an samu wannan ci gaba. David Wiseman ya ci gaba da bayyana manufofi da ƙudurin wannan aiki, inda yake cewa a cikin nan da 'yan watanni masu kaɗan masu zuwa, Yake cewa a cikin kwanaki kaɗan masu zuwa da a fara wasannin motsa jiki na nakasassu a ƙasar Vancouver da ke ƙasar Canada. Dama wannan ɗaya daga cikin cibiyar da yasa aka asasa kenan domin su dinga wakiltan wato sauran wasannin nakasassu, abinda ake cewa Paralympic kenan. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan gudanar wanda aikin ya yi, na ji daɗin haka kuma zan bayar da saƙo kamar yadda na gani. Haka zalika, wannan shine karo na farko da na fara ido biyu da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar. Amma na kuma mun jima muna ganin aikace-aikacen da yake a matsayin shi na shugaban rundunar tsaro, wato Christopher Gwabin Musa, na ganin cewa sojojin Najeriya sun samu wato kulawa ta musamman. To ganin ci gaba da wannan aiki ya ƙara mana ƙwarin gwiwan cewa lallai Najeriya da gaske take yi, domin kuwa wannan aiki ba kowace ƙasa ba ne ta rungumi sojojinta don ta taimaka musu a ɓangarori daban-daban. A haka zalika, ina mai tabbatar muku da cewa kamar yadda muka zo ƙaddamar da fara wannan aiki, to nan ba da jimawa ba muna fatan a sake gayyato mu mu zo mu ƙaddamar da buɗe wannan aiki. Wannan aiki zai ci gaba da samun gudumawa da goyon bayan mu da muke ko'ina, kuma muna sa ran idan ƙasar Najeriya muka haɗu a ƙasar Canada domin wasannin motsa jiki na nakasassu na Paralympic a Vancouver, za mu ba su kulawa ta musamman. Kuma za mu turo da kayayyakin aiki na musamman don ganin cewa nakasassun sojojin Najeriya sun samu waraka daga cututtukan da yake damunsu da kuma yadda suka rasa a jikinsu a lokacin da suke kare martaba da kuma 'yancin ƙasa a filin daga. Ba zan gushe ba sai na godiya wa tawagar Najeriya bisa gudumawar da suka bayar tun lokacin da na sauko tashin jirgi har masaukin baƙi har ga zuwa wannan filin taro. Tabbas na samu karamci. Najeriya abin a karrama ce, kuma shugaban soji Christopher Gwabin Musa ya cancanci yabo saboda aikin da yake tuƙuru ba dare ba rana na ganin cewa an kula da sojojin Najeriya. Ina godiya matuƙa gaya da wannan gudunmawa da aka bani. Kuma wannan aiki, kamar da muka faɗa, manufarsa da burinsa shine haɗa kai da kuma samar da waraka ga cututtukan da suke addaban sojoji da kuma ba su kulawa ta musamman a lokacin da suka rasa ƙafafuwansu ko hannayensu ko wani waje mai matuƙar muhimmanci a jikinsu domin kare ƙasa. Na gode matuƙa, ina farin ciki, ina kuma alfahari. Na gode, Allah ya saka muku.
Shi ma a nasa jawabin, babban ministan tsaro Muhammad Badaru ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan muradun gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu su ne ba wa dakarun Najeriya dukkanin gudunmawa game da taimako domin tabbatar da nasarorinsu a cikin ayyukansu. Ga dai wakilin namu Abu Ubaid Danjuma Ladan da ƙarashin jawabin.
The Service Chiefs, representative of our own T.Y. Danjuma Foundation, representative of the founder
Da farko ina maraba da kowa wanda ya samu halartar nan, daga shugaban rundunar tsaron Najeriya da kuma wakilin Prince Harry. Haka zalika idona ya duba mini
I saw the chairman of the
shugaban wasanni na Najeriya da tabbatar da cewa an gabatar da wannan aiki. Zan fara yabawa da godiya ga 'yan Najeriya da kuma jajantawa da alhini ga sojojin da suka rasa wani ɓangare na jikinsu. Amma na kuma muna tabbatar muku a matsayin na ministan tsaro zan yi duk abin da zan yi na ganin cewa an gabatar da ƙudirin da zai kula da jinyoyinku wanda ba tare da kun samu matsala ba. Waɗanda kuma har yanzu shine burinmu kuma shine alfaharinmu. Saboda haka ina maraba ga duk wanda suka zo wannan waje kuma ina godiya. Wannan bayani nawa da nake so in gabatar a yau bayani ce ta kai tsaye kuma bayani ne wanda al'umma suke buƙatan su ji, domin ku gudunmawar da kuke bayarwa ƙasa abin a yaba ne. Ba abu ba ne kawai da za a juya wa baya ko kuma a yi watsi da shi. Ku sani cewa ku sojojin Najeriya a kullum a koda yaushe kuna cikin zukatanmu. A duk lokacin da kuka fita fili domin fafatawa, to.
Muna sanar da irin nasarorin da kuke samu, haka zalika muna sanar da ƙalubalen da kuke fuskanta. Duk da cewa sha'anin tsaro ba abun da za a murƙushe shi ba ne lokaci guda, abu ne wanda yake buƙatan a fitar da sabbin dabaru da hanyoyi domin a cimma muradu. Haka zalika waɗanda suka rasa ɓangarori na jikinsu, to tabbas muna nan muna ba da kulawa. Samar da cibiya irin wannan, mun jima muna da burin mu ga hanyoyin da za a bi. Ba gina asibitoci kawai don kula da jinyanku shine abin da ake so ba, a'a, ana buƙatan gina tubali da ajaza tubali irin wannan da ganin cewa an kawo ku nan kun yi jinya cikin aminci, kun samu kulawa ta musamman, waje da yake buƙatan shaƙatawa, waje da yake buƙatan nishaɗi, waje kuma da yake buƙatan kayayyakin zamani. Domin kuwa duk wanda ya rasa wani ɓangare na jikinsa, to tabbas yana buƙatan madadinsa, ko da kuwa a ce an assasa wannan abun ne bisa na'ura ko kuma bisa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Mun san cewa kun ba da gudummawa, to ba za mu bari wannan gudummawa taku ya tafi a banza ba. Wannan buri da manufa da farfaɗo da buri da fatan 'yan Najeriya shine irin tsarin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kuma muna mai tabbatar muku da cewa yanzu haka baya tare da mu a nan, baya tare da mu, amma kuma yana tare da mu, zuciyarsa tana nan. Ya san abin da za mu tattauna a kai kuma ya ba da gudummawa mai tarin yawa tare da TY Danjuma, wanda shi ma ya ba da tashi gudummawan don ganin cewa an samu wannan waje. Kuma samun wannan waje a wannan guri yana da matuƙar amfani, saboda waje ne da za mu ci gaba da gina sashi-sashi na musamman da ba daga kula da masu jinyar ƙwaƙwalwa da kuma jinyoyi na daban-daban da kawo ɓangarori na jikin mutum wanda ya rasa a bisa matsayin ta na'ura. A saboda haka ba dogon jawabi zan yi ba, saboda abin da ya kawo mu nan shine aza tubalin fara assasa wannan aiki, kuma yanzu za mu je mu ƙaddamar da haka. Saboda haka ina gode muku, muna muku fatan alkhairi, ko muna gode muku da irin gudunmawar da kuke bayarwa. Allah ya saka muku, muna muku fata na gari.
Future that lays ahead of the Victory Center. Thank you for your support and your belief and commitment to making this dream a reality. Thank you and God bless.
To madalla masu kallo, kada dai ku sha'afa, kuna tare ne da shirin Mahangar Tsaro a wannan tasha ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratse mu je ga hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu sake ɗorawa.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi. Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To barkanmu da dawowa. Idan dai ba a manta ba, a cikin shirin namu na yau mun kawo muku Rahoton musamman yadda aka ƙaddamar da wannan cibiya ta ba da horo ga sojojin da suka samu matsala kuma suka samu rauni a fagen daga, wanda a yanzu kuma za mu je ga jawabin babban wanda aka ba aikin wannan cibiyar, wato Malam Gimba Haruna, kamar yadda wakilinmu ya ruwaito mana.
It is with great honor and immense pride that I stand before you today as the project manager coordinating the design and construction of the Armed Forces Invictus Center.
Wannan aiki ina mai alkawarin cewa za mu yi shi cikin watanni 13 kamar yadda muka yi alkawari, saboda duk kayayyakin da muke buƙata mun riga da mun samu. Amma yadda tsarin ginin yake, a gefe guda akwai katafaren wajen wasanni. Wasannin sun ƙunshi ƙwallon ƙafa, wasan ƙwallon kwando, da'ira na ƙwallon hannu da kuma wajen zagaye-zagaye da guje-guje, wanda duka yana daga cikin wasannin motsa jiki da ake na nakasassu a sassan duniya daban-daban. Haka zalika mun ware gefe guda na wajen shaƙatawa da hutawa da kuma jin daɗi da waɗanda za su iya kawo ziyara a lokacin da suka kawo muku ziyara. A cikin wannan katafaren ginin da muke yi, akwai gidaje na waɗanda za su kula da jinyanku da kuma gidaje na musamman na su ɗakunan waɗanda suke jinya. Wannan waje ya tsaru, mun zauna mun yi fasali a kai, mun je mun ɗauko abubuwa daban-daban daga sauran ƙasashe ta yadda muka zo muka haɗa su a wajenmu guda. Saboda haka waje ne da za a kula da jinyan ƙwaƙwalwa, jinyan masu fama da hannu da kuma waɗanda suka shiga damuwa. Za a samar musu da ɗakin shi na musamman domin su dinga samun manazarta suna tattaunawa da su don ganin cewa an fitar da su a cikin wannan waje. Mun zaɓi wannan filin ne ba don komai ba saboda wannan guri yana da katafaren fili da yawa, kuma wannan mun yi shi na matsayin kashi na farko. Da aka ƙaddamar da wannan aiki muka gama, to muna mai tabbatar muku sauran filayen da suke baya za mu ci gaba da kawo sabbin taswira na zane kala daban-daban don ganin an ci gaba da bunƙasa wannan waje da kula da jinyar marasa lafiya na sojojin Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, don so na gayyaci ministan tsaro da shugaban rundunar tsaron Najeriya domin su zo su ga yadda muka zana wannan taswira kafin su je su assasa tubalin nasu. Saboda haka mun gode.
To barka da sauka, Malam Abu Ubaid Danjuma Ladan. Yanzu kuma za mu je ga yadda aka ƙaddamar da cibiyar da kuma assasa tubalin ci gaban ginin, wanda babban ministan tsaro Muhammad Badaru da taimakon shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa suka yi. Ga dai wakilin namu.
Groundbreaking ceremony of the Armed Forces Invictus Center, Girei, Abuja, performed by my humble self, Honorable Minister of Defense Mohammed Badaru Abubakar, CON mni. Today being Friday, 31st January 2024 and 2025, and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to see to the completion of this project at exactly 13 months from now, as promised by the project management.
Engineer, engineer. To the side, sir.
Multi-talented. Multi-talented. Okay, Julius Berger will give you certificate.
Where the plan?
Where the okay. Yeah. Something like that.
Look up, sir. This way, sir. Sir, look up, sir.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau, sai a tara a mako na gaba.
A madadin shi wakilin namu Abu Ubaid Danjuma Ladan da Malam Sunusi Adam da ya sada mu da ku, da hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Al'amin Ciroma na shirya na gabatar nike cewa a ci gaba da kasancewa da Tozali TV mai watso shirye-shiryenta a kan decoder DSTV kan channel 393 da GoTV a kan channel 18 da Star Times a kan channel 183 da kuma Canal Plus a kan channel 288 da kafofinmu na sadarwar zamani waɗanda suka hada da Facebook da Instagram da TikTok da Twitter. Da wannan nike cewa mu zama lafiya.